Mu san tarihi. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin wanda a cikinsa muke kawo muku tarihin abubuwan da suka faru a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ko wannan yanki namu na Afirka, ko sauran sassan duniya baki ɗaya. To jama'a, yau za mu duba tarihin gwagwarmayar neman 'yancin Najeriya a yankin kudancin Najeriya. Wato dai yadda al'ummar kudancin Najeriya da 'yan siyasar su suka ba da gudunmawa wajen gwagwarmayar nemar wa Najeriya 'yancinta. Tarihi dai ya tabbatar cewa a yankin kudancin Najeriya ne aka fara fafutukar ganin an nemo wa Najeriya 'yancinta. Wannan kuma ya samo asali ne kasancewar a yankin kudu ne aka fara samar da tsarin karatun zamani na boko da kuma sauran abubuwan wayewar zamani, musamman wayewa irin ta yammacin duniya, wato Western Civilization. Tun a shekara ta 1923 aka fara kafa jam'iyyar siyasa a Najeriya, bayan da sabon tsarin mulkin mallaka na shekara ta 1922 ya bayar da damar zaɓen 'yan majalisu a yankin kudancin Najeriya. Jam'iyyar da aka kafa ita ce National Democratic Party, NDP, wadda Herbert Macaulay ya kafa a birnin Lagos. Sai dai kuma harkokin siyasa sun tsaya ne a kudanci, musamman a yankin Lagos. Amma kuma wannan jam'iyya ta yi tasiri wajen farkar da 'yan boko a kudancin Najeriya domin su shigo harkar siyasa da mulki a harkar Najeriya. A shekara ta 1936 kuma wasu 'yan boko kuma 'yan gwagwarmaya a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Samuel Akinsanya, H.O. Davis, Ernest Ikoli da kuma Jesse Vaughan sun kafa wata sabuwar jam'iyya ko kuma ƙungiya wadda suka sa mata suna Nigerian Youth Movement. Wannan NYM kenan. Ita dai wannan Nigerian Youth Movement ta kasance jam'iyya ta biyu wadda ta fara fafutuka ta nemo wa Najeriya 'yanci. Sauran 'yan ƙungiyar ko membobin ƙungiyar sun haɗa da Obafemi Awolowo, wanda daga bisani ya fice ya kafa jam'iyyar Action Group, sai kuma Dr. Nnamdi Azikiwe, wanda a lokacin ya dawo daga Najeriya bayan ya kammala karatu a Ingila. A shekara ta 1941 rikici ya ɓalle tsakanin shugabanci a tafiyar ta NYM, wato Nigerian Youth Movement, tsakanin Ernest Ikoli da kuma sakataranta Nnamdi Azikiwe, wanda hakan ya janyo rushewar ƙungiyar ta NYM, kuma sauran mambobi suka fada wasu harkokinsu na daban. Daga bisani a shekara ta 1944 Dr. Nnamdi Azikiwe, bisa goyon bayan 'yan uwansa Inyamurai, sun kafa jam'iyyar siyasa mai suna National Council of Nigeria and the Cameroons, wadda aka fi sani da NCNC. Jam'iyyar ta NCNC ta samar da manufofinta kamar haka: nemar wa Najeriya 'yancin mulkin kanta da kuma kare 'yancin baƙaƙen fata da 'yan ƙungiyarta. Don haka ne jam'iyyar NCNC ta zama babbar jam'iyya a kudancin Najeriya tun daga shekarun 1940 zuwa farkon shekarun 1950, lokacin da aka samu ƙarin wasu jam'iyyun a yankin kudancin Najeriya. A shekara ta 1945 wasu ɗalibai 'yan ƙabilar Yarabawa sun yi taro a birnin London, inda suka kafa ƙungiyar fafutuka ta Yarabawa mai suna Egbe Omo Oduduwa, wadda mafi yawanci masana suka fassara a matsayin ƙungiyar ƙabilanci. Ɗaya daga cikin jagororin wannan ƙungiya shine Obafemi Awolowo. Kuma manufar ƙungiyar Egbe Omo Oduduwa ta Yarabawa shine cewa za su kare haƙƙi da muradan 'yan yankinsu na Yarabawa da kuma haɗa kai da sauran jam'iyyu domin nema wa Najeriya 'yancin kai. A shekara ta 1951 ƙungiyar Egbe Omo Oduduwa ta rikide daga ƙungiya zuwa cikakkiyar jam'iyyar siyasa mai suna Action Group ƙarƙashin jagorancin Chief Obafemi Awolowo. Saboda haka tun wannan lokacin har zuwa samun 'yancin kan Najeriya a shekara ta 1960, manyan jam'iyyu a kudancin Najeriya sun kasance guda biyu kenan. Jam'iyyun ku su ne kamar yadda muka faɗa muku: National Council of Nigeria and the Cameroons, NCNC, wadda mafi yawancinta Inyamurai ne ƙarƙashin jagorancin Dr. Nnamdi Azikiwe, sai kuma jam'iyyar Action Group, AG.
Wadda mafi yawanci mabiyanta 'yan ƙabilar Yarabawa ne ƙarƙashin jagorancin Chief Obafemi Awolowo. To a irin wannan salon siyasa aka ci gaba da gwagwarmaya a yankin kudancin Najeriya domin nemar wa Najeriya 'yancin kai. Don haka sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin yadda a yankin Arewa kuma ya siyasar ta kaya, ya kuma 'yan gwagwarmaya suka fito domin neman wa Najeriya 'yancin kai a yankinmu na arewacin Najeriya.